Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum yan uwa, ‘yar gata ce, na marubuciya Mimi B. Ba ganin yayyinta na dariya, ita ma ta kama dariya, ba kamar Ibrahim da har yana dafe ciki. Kusa tare mama da baba suka shigo suna tambayar me ke faruwa, a zaton su ba lafiya ba. Kamar wacce za ta yi kuka Maryam ta ce, "Baba, wai dariya suke min saboda Zizi ta min fitsari a fuska." Amma Maryam, ke ma sai da na faɗa miki ki bar ɓata lokaci a duk lokacin da za ki canja ma Zizi pampers saboda irin haka, ai ga irin ta nan. Mama ta faɗa mata. Baba ya karasa kan gadon ya daga Zizi yana mata wasa ya ce, "Shi ne za ki yi kuka don Zizi ta miki fitsari?" Ya ja tsaki. "Ba na son sakarci fa, Maryam." An yi baba, kalli dariyar fa da ya Ibrahim ke min ba. Idanun baba da na Ibrahim na haɗewa, Ibrahim ya tsit tare da saukar da kansa. Dariya ko na san maganinka. Hafsat, anshe ta ki sa mata pant ta sha iska. Nan da nan yaran suka yi waje sai neman tsokanan Maryam suke. Can bayan azahar su Ibrahim suna zaune a tsakar gida suna cin abinci, baba ya kwana mai kira. Ba tare da bata lokaci ba ya miƙe je kiran. An baba gani. Yawwa, zo ka amshi Zizi kai mata tsarki da kuma wanke mata pant ɗin da ta kashi a ciki. What? Ya faɗa ba tare da ya sanya hakan ba. Me ka ce? Baba, ban ji me ka ce ba ne shi yasa. Cewa ne ka zo ka yi ma Zizi tsarki kuma ka wanke pant ɗin da ta kashi a ciki. Fuska Ibrahim ya maraice, "Baba, ka yi min rai dan Allah, ta ya zan wanke wa Zizi kashi? Ni wallahi ban iya ba." Baka iya wanke kashi ba? Eh, wallahi ban iya ba baba. To in ka yi naka waki wanke ma, ni ko mamanku? Za ka zo ka ɗau abin da na faɗa maka ko sai na yi maganinka? Ya daka mai tsawa. Baba, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Ya ce, "Ba kai kake yi wa Maryam dariya ba? To nan gaba sai ka yi dariyarka yadda kake so." Baba, ka yi haƙuri, wallahi na tuba. Ibrahim, ka ji na rantsi ka sake bari na nanata abin da na faɗi maka ranka zai ɓaci. Haka nan wanda zai yi kuka ya ƙaraso ciki ya amshi, kamar zai yi kuka ya ƙaraso ya amshi Zizi, daidai nan mama ke fitowa daga wanka. Idanunta ba sauka ko ina ba sai kan pant na Zizi da ke cike dam da kashi. La Alhaji abu kashi kenan tai, shi yasa ban san barinta ba famfas. Kawo ta Ibrahim, wanke mata, in mata wanka gaba ɗaya. Daɗi sosai Ibrahim ya ji wanda ya kasa ɓoyewa bai kai ga miƙa maman Zizi ba. Baba ya ce, "Ka wuce na ce." Ayya baba mana, mama ta ce za ta wanke mata fa, me ke faruwa ne? Mama ta tambaya, nan baba ya labarta mata komai, ta taba baki ta ce, "Alhaji Daɗi ka bar shi zan wanke mata, kai kuma nan gaba sai ka yi a hankali." Har bari bakinsa yake ya ce, "Wallahi wallahi ba ma zan yi ba balle har na yi a hankali. Hafsat, ki bashi waje ya wanke ma yarinyar nan, jiki ba kyau fa, barin jiki da kashi bari ma yaro akwai cutarwa. Je ka ka wanke mata babana, ya haƙuri." Mama ta ce da shi a hankali. Dan banza kawai, baba ya faɗi yana hararsa. Haka ya sa kai cikin bayin yana kalla wa Zizin da ke ta faman masa dariya harara har ya samu ya wanke mata jikinta tsaf. Sannan ya riƙo pant ɗin da ɗaya hannun nasa ya fito daga bayin, akan gado ya dire ta ya fice. Nan ƙannansa da suke ta faman leƙen su tun ɗazu suka yi mishi dariya, ba ma kamar Maryam da take sauka ƙasa tana hawaye. Bai ce da su komai ba ya nufi bakin famfo. Bayan ya je bakin famfo ne ya wanke ya shanya a kan ya wajen abincinsa, sai kawai ya hau yin hanyar ɗakinsu. Ya Ibrahim, abincin naka fa ka koshi ne ko Yasmin ta kai ma ɗaki? Maryam ta tambaye shi cikin tsokana. Wallahi lazim Maryam kika sake min magana yau mai hana ni dukanki a gidan nan sai Allah, shegiya kawai. Oho dai Allah ya rama min. Daidai daidai ka gani kenan, nan gaba za ka sake min dariya. Har ya kama tafiya ya ga ba zai iya haƙura ba, da gudu ya nufo inda take. Ganin haka ta miƙe ita ma ta sa gudu tana yi yana binta har suka isa ɗakin su baba. Bayan mama Maryam ta karasa tana ɓuya, ya haka ne ke damun ku ne wai, shin ba ku iya sallama ba ne? Baba ya faɗa yayin da mama ke ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da Maryam ta mata. A fusace Ibrahim ya so magana, "Baba, wallahi ka ja mata kunni ta daina shiga harka na.
In ba haka ba zan ɓaɓɓalla ta wallahi sai na yi gutsi-gutsi da ita. Eh sannu fa, sannu ubanta, cewar baba cike da mamaki. Yana mamakin ƙarfin hali irin na Ibrahim. Kai ɗin ba dariyar kai mata ɗazu ba. Shiru Ibrahim ya bai ce komai ba, gaba ɗaya sai hararan Maryam yake. Da kai fa nake. Alhaji ya isa ka please. Ibrahim, Ibrahim ka ya haƙuri kai ma, mama ta ce cikin sanyin murya, sannan ta dawo da kallonta kan Maryam. Ke kuma ki shiga taitayinki, ki daina yi ma wanki rashin kunya, kina ji ko? Baki Maryam ta turo, to mama ni ɗazu bai yi min dariya ba ne, oya nemi hanyar ki. Baba ya musu nuni da hannu. Ganin Ibrahim ya ki motsawa, Maryam ma ta ki fita. Da ƙofa nake wannan lokacin, a tsawace ya yi magana. Ke ko wallahi za ki sani, cewar Ibrahim yana kaɗa kai yana kallon Maryam, nufin in ya kama ta ɗin nan. Daga nan ya fice ya ɓoye bakin ƙofa. Maryam na fitowa ya cafko hannunta tare da danna mata rankwashi mai uban zafi a kai. Ƙara ta sake sosai, idanunta suka ciko dam da hawaye. Allah ya isa mugu kawai. Ta murguɗa mai baki, bai ta kanta ba ya wuce boys quarters. Ko a babu komai ya san ya sa ta kuka. Bayan sallar lasar baba ya shirya zab zai fita kasuwa, ganin haka Maryam ta bi sahunsa. Mama da ke a kicin tana haɗa dinner ta tsaye tana kallon su ta windo. Baba, cewar Maryam. Car baba ya tsaya tare da kewayowa. Wani abu ne kuma Maryam? Ya tambaye ta. A'a baba, ta ce tana wasa da yatsunta. Baba na ce ko akwai kuɗi za ka siya min jakar makaranta, nawa ya tsufa. Yaushe ne na siya miki jakan Maryam? Ba tun wacan shekarar ne fa, tun ina primary 5. To na ji Maryam, Allah ya kawo kuɗi. Shiru dai bata ce komai ba, tana nazarin wani irin kuɗi baba yake magana bai da shi. Baki ji na me nace ba ne, Allah ya kawo kuɗi. Amma fa baba, da sauri ya katse ta, in baki iya faɗin amin ba sai ki jira in mamanku ta kwashe adashi sai ta sai miki. Amin ta faɗa a hankali, sannan ta juya ta bashi waje. Sai da mama ta ga ficewar baba daga gidan gaba ɗaya ta kira Maryam take mata magana. Da wajen magariba baba ya dawo daga fitar da ya yi wa su manyan shopping gaba ɗaya a hannun shi. Kwana biyu hannunsa wanda ya shige da su ɗakinsa, nan ya ɗauro awwala ya fice masallaci. A shekantin shigowarsa su Maryam suke leƙen shi, yana fita suka shiga ɗakinsa ita da Umar suka soma neman inda ya dire ledojin da ya shigo da su. Cikin wardrobe nasa duk suka samu suka zaro tare da buɗewa. Kayayyaki ne bila adadin masu yawan gaske wanda ko ba a gaya musu ba an san masu su kuma masu tsada ne kuma na Zizi ne. Ko na Yasmin ɗaya a ciki, don ledojin duka gaba ɗaya kayayyakin Zizi ne a ciki, bayan ko wanda aka siya mata ma da na suna ba a gama sa mata ba. Maryam ta ce a sai mata jaka amma an ki a sai mata, an ce babu kuɗi. Umar ya nisanta ya ce ai da ma na sani abin da baba zai yi kenan. Ni fa nan gaba idan ta girma me za mu kuma tsammata? Amma Umar yanzu baba ya kyauta. Wallahi su Bilkis, Khadija, Sadiya da Salima a class namu har dariya suke min akan jakata. Hakuri zaki ya adda Maryam, tunda aka haifo jaririya Zizin nan aikan mu namu ya kare. A haka ya taimaka mata suka mayar da kayayyakin leda. Bayan Maryam ta idar da sallar magariba ta je ta samu mama ta mata bayani. Cike da mamaki mama ta ce lallai babanku ina Zizi za ta zo za ta kai wannan kayayyakin. Kai ki damu mama, na zan mai magana za a siya miki sabon jaka, mama ta faɗa. Kai Maryam ta gyaɗa, na gode mama, nan ta nufi ɗakin su suka hau kallo. Bayan dawowar baba ya kinkimi ledojin ya yi ɗakin mama da su, zaune ya tarar da Zizi cikin gadonta sai wasa take yi, tana ganin sa ta so tsalle nufin ya ɗauke ta. Bayan ya gama yi mata wasa ya cire mata kayan jikinta ya hau gwada mata sabbin da ya siyo mata wanda duk sun mugun amsarta. Ana cikin haka mama ta shigo da sallamarta ta zauna a gefenta tana kallon shi, daga bisani ta ce sannu da ƙoƙari, kaya sun yi kyau. Ai ba sai kin faɗa ba ma, ai nan da kike gani duk kayan 4,500 ne. Ya yi sama ne a shagon Sha'u na siyo su. Baki mama ta dafe a hannunta ɗaya ta ce, yanzu Alhaji kai adalci kenan. Cike da kin nuna wa damuwa ya ce na me fa, yana mai sake gwada wa Zizi wani kayan. Mama bata ɓoye komai ba ta bashi labarin dukkanin abin da ta sani. Shigo baba ya can ya ce, Ni wallahi ba na son surutai, yanzu me ke so ki faɗa? Ba na adalci a tsakanin yaran nan ne komi. Jakadi ba zai kawo faɗa ba. Hannu ya cusa aljihu ya fito da 1000 ya ƙirga. Ya ɗinka biyar ya watsa wa mama, sai ku siya mata jakar. Da an saiwa yarinya kaya shikenan kowa idan sa na kai. To Allah ya kyauta. Amin, koma menene dai, ai dai ga kuɗin jakar ya fito, cewar mama tana ƙoƙarin barin ɗakin. Ko ban baba bai ce ba, ita dai ya ci gaba da abin da yake, ita ma ta sa kai ta fice. Gata mara misaltuwa Zizi take samu gun baba a yayin da hakan ke cusa tsanarta a gun 'yan uwanta. Sosai take girma, wane kazar gidan gona. Baba bai barin mama ta barta da yunwa. A duk lokacin da Zizi ta soma jinya haƙori ko kuma baba ji yake kamar shi ke rashin lafiya, duk ya bi ya tada wa kowa hankali a gidan, bari ma mama da take ni tana shayar da ita cikin awa 24. Zazzabin sati 2 Zizi ta yi gaba ɗaya ta mulmule ta sake komawa kamar yadda take da. Da yamma bayan yara sun tafi Islamiyya, baba kuwa tun fitarsa safe bai dawo ba, mama ta fito riƙe da Zizi a hannu. Ɗaya hannunta kuma ribon ne da kum da kibiya, da alama so take ta kama Zizi gashinta. Bayan ta nemi kujera ta zauna. Ta shafa mai a kan sannan ta soma tajewa a hankali. Zizi tana taɓa gashin Zizi ta sa iyo a rayuwarta. In akwai abin da ta tsana shine a taɓa mata kai. Daidai nan makwabta nata su maman Sudais, Ummu HH, maman Sultan da maman Sama suka shigo don su duba jikin Zizi, don ko ba su da labarin ta warke. Sanar da zuwa mama ta yi musu a yayin da suka ƙaraso kan daddumar da ke kusa da mama suka zauna. Bayan gaisuwar suka tambayi a jikin Zizi, mama take ce musu jiki da sauƙi. Anan suka soma hira. Da zarar mama ta taɓa kan Zizi sai ta sa iyo. Maman su Daste ta ba da shawara kan a sama ma Zizi mama a baki za ta yi shiru. Haka kuwa mama ta yi kam Zizi ta yi tsit kamar ba ta gidan. Sai da mama ta sake taɓa gashin ta saki maman ta sa ihu. Dariya maman Sama da Sultan suka yi suna mamakin wayo irin na Zizi. Wato ita dai kar a taɓa mata kai, cewar Ummu HH. Maman Sama ta taɓa baki ta ce, ai kuwa dai gashi har gashi, gashi har gashi, amma baya son kulawa. Ina ma a ce Sama ke da wannan gashi. Yanzu ya zaki yi to maman Zizi? Mama ta kalli Zizi da tailamo a jikinta sannan ta ce, dan me ta zan yi wallahi, ai baban nasu bai gida. ‘Ya'yan kowa ana musu kitso, ni ban ce zan mata kitso ba ma, dan kamawa kawai da ribon zan yi shine za ta yi min kuka. Nan ta sa kwami tana taje sumar Zizi na ta ɗada ihu kamar ana cire mata rai. Ta sha mama, ta sha mama, amma ta ƙi, sai ihu take. Amma hakan bai hana mama fara sa mata ribon ɗin a kaba. Daga sama kawai ta jiyo sallamar baba, ko kaɗan bata ji ƙarar hon ɗin motarsa ba ko kaɗan, sai kukan Zizi ne oho. Cike da tashin hankali ya nufo inda matan suke zaune, ko ta kan gaisuwar da su maman su dai suke bai yi ba ma ya soma masifa. Ya haka, me ke faruwa Hafsa? Sannu da zuwa Alhaji, cewar mama. Ba abin da na tambaya ba kenan. Ya maganar tare da ɗago yarinyarsa da take kuka daga kan cinyar mama yana lallashinta. Har ta samu ta shigo sai a nan ya amsa gaisuwar da su maman Sama suke. Ina jin ki Hafsat, me kike ma Zizi? Kukanta ya cika unguwa haka. Alhaji, me zan mata kuwa? Gashin nata fa nake son kawai na kama, na ga yayi tsawo da yawa. Shine nake gyara mata. To kuma ba ta so ai. Ta ce Alhaji ya saurin katse ta, na ce da kuma ba ta so sai me ya kamata ki sai ki bar ta. Ita ma sai in bari, ta faɗa cikin alamar ya gwasale ta a cikin mutane. Ido ta ɗan mai ko zai shigo ya ƙi bari, amma nan ya ci gaba da masifa a gaban ƙawayen taka ya ci gaba. To me yasa baki bari ɗin ba? Kama kan banza kama kan wofi. Ya mika hannu kan cinyar ta yi watsi da ribon ɗin, kin sa yarinya kuka ba gaira ba dalili. Dudu yaushe yarinyar nan ta samu sauƙi ne? Wallahi Hafsa ki kiyaye ni. Rai ne zai ɓaci fa idan ana taɓa min yarinya. Ta ce shikenan Alhaji. Kai ba isa taɓa yarinyar nan ba kawowa mutum surutu. Kalli kan sama nan ya da kitso ba kitso ne a kai ba, amma kai ka ce wai ba za a taɓa mata gashi ba.
Ai wannan da wallahi gaba ɗaya mu ya kamata ka bar mu mota. Ba za a aske kan ma gaba ɗaya a yi mata ba, sai mu ga wanda za a yi mata kitson ba, a bar gashin ko kuma maman su da saura. Ina ganin ku da hankali, amma kuna ganin Hafsa na rashin hankali ba za ku mata magana ba. Kai haƙuri baban Zizi, hakan ba zai sake faruwa ba, cewar Ummu ya ce. Allah ya kyauta, ya faɗi tare da nufar ciki. Nisa mama ta da rara tana mai mamakin hali irin na baba. Kar cikin yaranta ba wanda baba ya taɓa yi mai abu haka banda Zizi. A time na Yasmin ma kam sa ta yake a mota ya kai su gidan kitso ya ce a yi ma Yasmin, amma na Zizi ya ce ba za a taɓa kanta ba. To Allah ya kyauta. Hira kaɗan suka taɓa da ƙawayen nata, ta yi musu rakiya sannan ta dawo ciki. Ita a zatanta ma baba ɗakinsa yake, ashe yana nata ɗakin ya zauna a kan gado yana wasa da Zizi. Tana shiga ta gan shi, kafin ta juya ya kira sunanta, cak ta tsaya tare da kewayowa. Gani, ta faɗi raya ɓaci, san ba annuri a fuskarta. Da ya gano hakan sai ya saki murmushi ya gyara zaman shi akan gadon. Haba Hajiya Hafsa, ta yaya haka kuma? Banza ta yi da shi gaba ɗaya. Maman Zizi, da ke fa nake. Alhaji, kaga zan ɗaura girki, a wani abin kake buƙata ko me? Ka faɗa min, ina da abin yi. Ta maganar irin bata kula ba. Zo ki zauna a nan, yayi mata nuni da space ɗin da ke gefen shi. Nan ta yi banza da shi. Ya haƙuri mana maman Zizi, na san na yi kuskure, to amma ki yi haƙuri. Idon ta ta sa a cikin nashi wanda Zizi ta yi gadon shi, ta ɗago tana kallon shi a yayin da yake kashe mata ido ɗaya. Ya haƙuri my wonderful wife. Bata san lokacin da ta saki murmushi ba, ta je ta zauna gefen shi kamar yadda ya buƙata. Daɗi sosai ya ji yau ko kefa tawan kawai ta ɗan yi murmushi. Na ce kafin ki shiga kicin ki ɗan bawa Zizi mama, ina son mu ɗan fita yawo da ita. Wai Alhaji ne shikenan kullum cikin bawa Zizi mama? Ba ni da aikin da ya fi wannan, ni gaskiya wallahi na gaji. Ara mata na madara kawai, ni ba zan iya ba. Kin gaji ke baki san farilla ba ne shayar da yaro? Eh na sani, amma ai ba a ce ko da yaushe ba, a banza ta zubar min da nono gaba ɗaya gaba ɗaya. Ni fa gaskiya na gaji, gaskiya ba na son ina fa kula da jikina, ba na son komai na ya zube. A lallai fa Hafsa sannu, sai ka ce ba na biyan ki albashi ƙarshen wata kamar yadda musulunci ya tanadar a kyautata ko kaɗan hakan ba ma ko kaɗan haɗin hakan bai dame ki ba, za ki ƙi shayar min da yarinya, to wallahi tallahi ki shiga hankalinki. A ranar ta ta gefen ido sannan ta amshe Zizi ta shiga bata mama, sai da ya tabbata Zizi ta yi nan ya yarda ta zare maman abinta sannan suka fice da Zizi. Haka nan rayuwa ta ci gaba da kasancewa familin Alhaji Ismail Yusuf, komai Zizi, kuma ba a taɓa Zizi kanta sai an tabbatar babanta ya fita, don kuwa in yana gida baya bari. A haka yarinya take ta girma ta kuma tashi cikin gata da tsantsan so gun mahaifinta. Tun tana yarinya ya saba mata da samun duk wani abin da take so. Akwai lokacin da a gidan biki mama ta je da Zizi, Zizi ta ga kayan wasu gun wani yaro, ta ringa kuka tana shure-shuren kafafu, ita ma tana so. Baba na jin haka ya ari samfur na kayan wasan, ya je ya siyo mata irinsa har guda biyu. Ita ce mama ta yi magana har ta gaji. Ya zamanto ta zuba mai ido kawai yanzu, shi da kansa wataran zai yi nadamar abin da yake yi wa Zizi, domin hakan ba daidai ba ne ba. A kwana tashi babu wuya ga mai rai. Zizi na da shekara 1 tal a duniya, yanzu yarinyar son kowa kin wanda ya rasa, sai dai mama ba ta fita da ita unguwa ko gidan biki, ba idan kowa a kanta, ga kaya masha Allah tun tana bebi gaba ɗaya komai kyau yake yi mata, gayu ake mata na ajin farko, amma wani abu Zizi sai ta tashi da uban kiwa, banda yan gidansu ba ta san kowa ba gaba ɗaya, a cikin yan gidan nasu ma wani sa'in zaɓa take. A wani lokacin in tana hannun baba ko hannun mama ba ta son zuwa kowa, tunda baba yake taɓa celebrating ɗin bai taɓa yin celebrating ɗin birthday ɗin yaran shi ba sai akan Zizi. Gaba ɗaya party aka yi haɗaɗɗe na aka tsara wa Zizi lokacin da ta cika shekara 1 sosai da sosai. Kek ne aka siyo ɗime ne na gani na faɗa mai tsada aka yi murna da shi. Families daga 'yan unguwa da ba ƙirga abokai ba wanda bai ziyarci fatin ba. Su Maryam sai fali ake an je an gayyato ƙawaye.
Gaba ɗaya ana ta rawar kai. Sai a ranar suke marmarin Zizi kamar ba gobe saboda ganin yadda ta yi kyau, har don haka suka yi soyin faɗa ita da Umar. Sosai Zizi ta yi kyau ranar, an gyara mata gashin ta cikin color ribbon, bugu da ƙari kuma ga yadda glassy green prince ball gown ɗin nata da ta sa mai kyau sosai. Hotuna nata suka sha sosai, suka ci suka sha suka kuma cashe, wannan kenan. Inda Zizi ta cika shekara 1 da watanni 5 a duniya, mama ta soma zancen yayi ta, amma ina, baba ya hana, wai sam sai Zizi ta ƙara watanni 2 ko 4 kamar yadda musulunci ya tanadar sannan zai yarda a yaye ta. Haba Alhaji, dan Allah yarinyar nan da ta yi wayo, ko yanzu aka yaye ta ba a shiga kinta ba, ai ko a musulunci ta ce inda aka yi wata 18 ko 20 ba lallai sai an cike ba, za a iya yaye yaro. Ki faɗi koma me Hafsa, kin ga ko wallahi sai ta kai har gobe. Wallahi za a yaye ta, sai ta cika watanni 20 ɗin nan ki yaye ta. Ya magana tare da miƙewa da Zizi a hannunsa. Ai sai dai in kai za ka ci gaba da shayar da ita. Yarinya ga ta doguwa, ina ma a ce wacce bata girma ba ne sai a yaye ta. Ni wallahi an kunyar cire ta nake cikin jama'a wai zan shayar da ita. Mutane sai gani suke kamar ma ta yi girma a shayar da ita saboda tsawonta. A yanzu Hafsat, saboda bakin jama'a kike son tauye wa Zizi haƙƙinta da kyau, ban yarda su kike sake fita gidan suna ko biki da ita ba har sai kin yaye Zizi, kuma ki shirya nan da anjima zan dawo zan kawo ta ki mata, sai kin bata ta koshi sannan ki yi wani harkar gabanki. Bai jira mama za ta ce ba, ya sake cewa komai bai tafiyarsa. Amma haka da kwana 3 lafiya tafiya ta tasowa baba za shi Legas saro leshi da zannuwa da sauran abubuwa. Ranar Asabar tafiyar ta kama. Duk iyalan nasa suna nan a gareji suna jiran ya shiga mota sosai mai Allah ya kare, amma ina, sai da ya kama hanyar zuwa mota ya dawo ya karɓe Zizi. Ita ma da ta gane tafiya zai yi sai kuka take tana baba, duk jikinsa ya biya mutu, sai ji yake kamar ya fasa tafiyar, inda ya haka ne a yaye ta ya tafi da ita. Da kyar ya shiga mota ya yi yanin gilas ƙasa yana kallon yadda Zizi ke ta kuka a hannun mamanta. To ki lallashe ta mana Hafsa. Alhaji wani irin lallashi ne ban ma yarinyar nan ba. Ai in ba waye tafiya kai ba, ba za ta bar kuka ba. Zizi na yi haƙuri kin ji, ba zan daɗe ba zan dawo. Cikin kuka take ta faɗin baba. To wallahi Hafsa, saura bayan tafiya ta kiyaye Zizi, ki jira ki ga abin da zan miki. Shiru tai bata ce komai ba. Da ke fa nake magana. Yanzu Alhaji na ce wani abu ne. Allah ya da kai lafiya. Amin, kuma kai ke barta da yunwa. Ibrahim, Maryam, na bar Zizi a kan kulawarku, in wani abu ya same ta ban yafe ba. To baba, Allah ya kare hanya ya dawo da kai lafiya. Yaran suka faɗi a tare. 500 500 ya bi su da shi sannan ya tada mota. Nan fa Zizi ta fara sabon kuka.